To shi ya sanya da aka tashi sai suka bugi jikin wannan gawar da harshen wannan saniyar domin ya magana abin da suke da buƙata su samu.
قوله.
Ƙaulu da ya ce au ajabu zanha, ko kuma ƙashin ƙarere nata.
إشارة.
Wannan nuni ne litanwi khilafi a bisa nau'antuwar saɓani da malamai suka ce, wasu suka ce a da harshe ne aka buge ta, wasu kuma suka ce da ƙashin ƙareren ta ne aka buge ta.
لتنويع والحكمة في ذلك.
Aka bugi wannan gawar. Hikimatu fi zalika, hikima a cikin wannan.
أنه محل حياة من آدم.
Shi wannan ƙashin ƙarere in an ɗauka da shi ne aka bugi wannan a ƙasashen ya magana, to mahalli ne na rayuwar ɗan adam, domin shi irin wannan ƙashin, kamar yadda muka ce, ko da bayan mutum ya mutu an sa shi kabarin, Allah ya kaddara yana cikin wanda ƙasa za ta ci naman su, to ba za ta ci naman wannan ƙashin ba. Shi zai rayu har abada, har zuwa ranar tashin alkiyama. Daga shi ne Allah Maɗaukakin sarki zai tada halittar mutum.
وقيل.
Wakila wasu sun ce
ضربوا بفخذها اليمنى.
A'a, amma sun ma buge shi ne da cinya wannan saniyar ta ɓangaren dama, da cinyar dama ce suka buge shi.
وقيل.
Wakila wasu suka ce Da wani ɓangare na namanta.
بقطعة لحم منها.
Kaga zancen ya zama huɗu kenan. Wai sun tafi akan cewa wannan ƙasashen sun buge shi ne da harshen wannan saniyar ya tashi magana. Wasu kuma suka ce a ba da harshen saniyar ba, sun buge shi ne da ƙashin ƙarere na wannan saniyar. Wasu kuma suka ce a'a, da cinyar saniyar ta ɓangaren dama. Wasu kuma suka ce a wani ɓangaren ma dai naman ne kawai suka ɗauka suka bugi wannan ƙasashen, sai kuma gashi ya tashi, saboda Allah ya ce kul nadribuhu bi ba'dha, ko ba ayyana ba. Cewa aka ku buge shi da wani ɓangaren ta, kaga ko ina yana iya ɗauka ko Allahu a'lam.
قوله فهيا.
Qawlu, zancen shi da ya ce fahayya, sai ko gashi ya rayu da suka bugai.
ورد.
Ware da labari ya zo.
أنه قام.
Shi wannan ƙasashen da aka buge shi da wani ɓangaren wannan saniyar sai ya miƙe.
وأوداجه تشخب
Wa audajuhu tashakhabu dama, alhalin kuma sanda ya miƙe jijiyoyin shi suna masu zubar da jini, cikin jinin shi ya tashi, don su ga ikon Allah a cikin wannan.
قوله ومات.
Da ya ce wa mata, sai ya mutu, ma'ana bayan da ya faɗi wanda suka kashe shi suka samu buƙatar su, kuma sai ya koma ya kwanta ya mutu.
أي سريعا.
Ai sari'an, da gaugawa, bila muhulatin, ba tare da wani jinkiri ba.
قوله فحرم الميراث.
Da ya ce fa hurima almirasa, sai aka haramta musu gado su waɗanda suka kashe shi.
لأن أي
Ai li annal qatila, domin shi wanda ya kisa, la yarsu min tarkatil maqtul shay'a, bai gadan komi daga abin da wanda ya kashe ya bari.
لا يرث من
Dama a ka'ida a abubuwan da ke hana gado, kaga akwai kisa. Idan mutum ya kashe wanda yake gado, bai menene, ba zai gaje shi ba. Sannan bawa, in kai bawa ne, ba a gadon ka, ba ka gado ba, ba za kuma kai gado ba. Sannan kuma rashin musulunci, ikhtilafu dini kenan ko sabanin addini, uba musulmi, ɗa kafiri, to ba gado tsakaninsu ko ɗaya kenan. Na biyu, a uba, a ko mu ce dai kawai a taƙaice magaji ɗa, shi kuma wanda za a gada bawa, ɗaya cikinsu bawa ne, ba gado. Sai kuma wannan wanda ya kashe wanda zai gada, shi ma a shar'ance ba zai yi gado ba. Kuma kamar yadda yake a shari'a Annabi Musa, haka yake a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan yayi daidai da shi ma lokacin Annabi Musa haka shari'a shi take. Wanda ya kashe wanda yake gada, to hukuncin shi a kashe shi, kuma sannan ba zai gaje shi ba.
وسبب قتله إياه.
Dalilin da ya sa wannan magajin ya kashe shi.
أن المقتول.
Shi wanda aka kashe, ma'ana kana ganiyan, ya zamo mai arziki ne.
والقاتل
Wal qatila kana faqiran, shi kuma dan uwan mahaifin shi ne ma, ba wai dan dan shi ba, shi kuma ya zama matalauci ne.
ولما طال عمر المقتول.
Yayin da tsawon rayuwar wannan dan uwan nashi ya tsawo, yana ganin mai kuɗi gashi shi kaɗai ne zai gaje shi, shi zai gasu za su gade kawai. Maimakon su tsaya Allah ya ikon shi, a'a, kawai sai suka kashe shi.
قتله ليرثه.
Ya kashe shi wajen ya gaje shi.
وقيل غير ذلك.
Wakila gairi zalika, an faɗi wani wannan.
قوله كذلك.
Da ya ce kazalika, kama haka.
هذه الجملة
Wannan jumlan mu'taridatun, abun bujirowa ce.
بين قصص بني إسرائيل.
Tsakanin ƙissoshin bani Isra'ila.
ردا على منكر البأس.
Raddan Dan ya zamo wato ainihin raddi ne ala munkiril ba'as, ga wanda ke musun alkiyama. Ma'ana nan da Allah ya ce kazalika yuhyillahu al-mauta wa yurikum ayatihi la'allakum taqilun. To wannan kamar raddi ne a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai masu musun tashin alkiyama. An gane ko? Akwai masu musun bayan mutum ya mutu ya rididdige za a tada shi. To he gashi haka ta faru. Ko kuma su a cikin Yahudawan ko bani Isra'ila akwai masu musun hakan. To sai kuma Allah ya gwada musu haka don su tabbatar da bayan an mutu akwai ranar da Allah zai tada bayan shi kuma ya musu hisabi.
فإن بني إسرائيل
Domin su bani Isra'ila
لم يكونوا منكرين له.
su ba su zamo masu musun tashin alkiyama ba.
فالكتاب
Alkitabu kenan, to wannan da aka ce kazalika yurikum Allahu ayatihi la'allakum ta'qilun, rayi mataccen nan da Allah ya haka ya dama Allah ya zama yana yi dan ya nuna muku ayoyi ko ku hankalta. To aka ce limushrikil arab almunkirina lil ba'as. Wannan Allah ya ba da wannan misalin ne dan mushrikan Larabawa waɗanda suke musun cewa babu tashin alkiyama. To shi yasa Allah ya wannan ya gaya masa kuma dan su ji cewa akwai ranar da Allah zai tada mutane. To kaga a ƙarƙashin wannan ayar akwai darussuka wanda shi dai Annabi Musa alaihi salatu wassalam, idan muka lura wannan mu'jiza ce gare shi. Sun zo sun nemi abin da suke gani kila ba zai yiwu ba, mutum ya riga ya mutu a ce kuma wai ya tashi ya ba da bayani. Kaga ai wani abu ne wanda yake garibi, inda ba a samu wani annabi wanda aka ce kafin Annabi Musa yana raya matacce ba. Annabi Isa ne aka samu a ruwaya ko ya zama yana raya matacce. To kaga shi kuma Annabi Musa wani bakon abu ne wurin shi, amma ya suka zo suka ce ma Annabi Musa an kashe wani abun kashewa, ya za a yi a gane cewa wa ya kashe shi? To sai Allah ya zo musu da wani salo don su gane girman ƙudurar shi, shi ɗin fa shi ne. Sai Allah ya ce to su je su samu saniya, dabba wannan taka wacce suke ci ko suke mu'amala da ita, ita ce sirrin da za a sanya a samu bayanin da ake so. Dan ka san Allah a ko ina yana ɗora sirrin shi. Kaga nan nama ne fa na dabba, nama na dabba wacce ya halitta maka ka ci. Ba wai dan Allah ba zai iya ya tada wannan mataccen ai bayani bai komi take yanke Allah ya tada shi, a'a, sai aka bo in su hanyoyi dan a gwada maka a komi Allah yana sa sirri ciki. Yanzu to mutum yana iya baka naman saniya ya ce maganin kaza kaza ne, kaza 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 ne, kakkai kokonto. Abun mamaki ne shi in Allah ya fahimtar da shi, kila kai Allah bai fahimtar da kai ba. Kamar yadda yanzu gashi saniyan naman ta ne Allah ya ce a yanka, in ma an yanka wani a ɓangare za a ɗauka ko ina a taɓa mamacin a buge shi, to za ta tashi, zai tashi ya jawabi. Kaga wannan wani darasi ne wanda mutum zai gane duk a cikin halittun Allah, Allah yana sanya wa'insu sirrika na daban. Duk halitta Allah da ka gani ko kowace iri ce, kowace iri ce, ko mun yanda take, ko dabba ce, ko mutum, ko menene, to akwai wa'insu sirrika da Allah ya dora cikin shi wanda ba wanda ya san hakikanin su sai shi Allah da ya yi shi. Sannan kuma in muka lura wannan aya kuma mu'jiza ce, mu'jiza ce shi ga Annabi Musa alaihi salatu wasalam, saboda ya raya wanda yake ya bayan rasuwar shi ya mutu. Sannan kuma in muka lura ita wannan sura tana ƙara karantar da mu kuma karama, an gane ko? Karama ce take gwadawa ga masu yawa. Kuma nan akwai wani darasi, wannan ta zama mu'jiza ga Annabi Musa, su kuma ta zama karama ga suwa? Bani Isra'ila. Kuma bani Isra'ilan wani iri? Ba wa imanin su ba wa cikakke musulmai ne, amma ba wasu wani waliye ba ne na Allah. An gane ko? Saboda yanzu za a yi abu gaban su kuma su ce ba su yadda ba, kuma sun san Allah ke, kuma sun yi imani da Annabi Musa. An gane ko? Haka aka yi ta fama da su. To kaga wannan su karama ce gare su. To don haka idan ana magana karamomin auliya'ullahi na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan baka yadda ba kai dai ka ja bakinka kai shiru, ba abin da Allah ba zai iya ba. An samu wani wali wanda ake ce mai Ismail al-Faqih.
Al-Hadrami. Shi wannan Isma'il al-Faqih din aka ce sun ya zo wucewa da jama'ar shi wajen wata makabarta, kawai baka buka'an shadidan summa dhahika fil hal, kawai sai aka ga ya tsaya yayi ta kuka, kuka matsananci, kuma ba a baggurin ba sai aka ga yayi dariya. Sai muridan shi waɗanda suke tare da shi sai aka ce suka tambaye suka ce, me ke faruwa? Mun ga ka tsaya ka yi kuka matsananci kuma mun ga ka yi dariya. Ya ce ra'aitu ahla hadal qubur yu'azzabuna, na ga ma'abota wannan kaburburan ana yi musu azaba matsananciya. Fasa'altu Allah an yushaffi'ani fihim fashaffa'ani, sai na roki Allah ya ban ceton su a ɗaga musu azaba, kuma Allah ya karɓa mu. Yace to abin da ya sa ni dariya, a cikin kaburburan akwai kabarin wata mace mawaƙiya, kamar a ce fajira ce mawaƙiya, kowa ya santa ya shahara. Yana roƙon Allah, Allah ya ɗaga musu azaba, ya ɗaga. Sai ta yi sauri, ita wannan tana cikin kabari, sai ta ce mai, wa ana ma'ahum ya faqihu Isma'il, malam Isma'il al-faqih, ni ma ina cikin wa'inda Allah ya musu gafara. Sai shi ma shi shewa walin sai yake cewa i wa anti ma'ahum, ke ma din kina tare da su. Dan a cikin ma da tace anal fulanatu almuganniyatu, ni ce wannan wance ɗin nan mawaƙiyan nan shahararra wacce ka sani. Yace i ke ma kina ciki. To abin da nan zaka lura da shi, albarka wannan waliyin na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya tarar da makabarta ana azaba, ya roki Allah kuma Allah ya daga. Bacin nan gurin sai ta kai ga roƙon rahamar shi ta kai ga wata da take ganin ta fi kowa fajirci a cikin kabarin, ta samu muƙamin ta zama waliya kashi. An gane ko? Ta zama waliya kashi ba tana cikin kabarin. Saboda ai cewa ta yi wa ana ma'ahum ya Isma'il, ya faqihu Isma'il, ni ma ina cikin, ina tare da su. Kuma sai ya ji ko sai ya ce wa anti ma'ahum. Ya ce to wannan magana da ta yi shine ya ban dariya. To kaga wannan ba abun mamaki ba ne. Kaga wani yanzu in ya ji wannan sai ya ce wai tatsuniya. To kaga mutanen Annabi Musa ma an musu haka, wanda kuma duka wa ma zalika ala Allah bi aziz. Duk abin da Allah ya yi mu manzo, to idan ya ma wani yardajjen shi sai a ce ma abin karama. Ai ran mun faɗi hadisi a nan ko, marran nabi sallallahu alaihi wasallam bi qabarain ko, fa qala innahuma la yu'azzibani wa ma yu'azzibani fil kabir, amma ahaduhuma fa kana la yastatiru min al-bawl, wa amma al-akharu fa kana yamshi bin namima. Fa akaza rasulullah sallallahu alaihi wasallam jarabatan ruqabatan fa shaqqaha nisfaini fa garaza ala kulli qabrin wahidatin. فقالوا لما يا رسول الله? قال لعله يخفف عنهما ما لم يبسا. Na Allah ya wuce wasu kaburbura guda biyu, kawai sai aka ga yayi tsaye da sahabban shi ce innahu la yu'azziba, waɗannan kaburburan guda biyu yanzu haka azaba ake musu, amma ba wani abu mai girma ake musu asa ake musu azaba. Ɗaya a gurin shi shi gani yake abin da yake ba laifi ba ne mai girma, bai sarku bai sitarta in zai bawani wani kuma, sannan kuma ko kuma bai tsarki, bai tsaya ya tsarki na shari'a in zai bawani wani kuma shi kuma ya kasance yana tafiya da annabimanci. Kaga duka wannan mu'jiza ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ire-iren waɗannan waliyan wanda Allah ke musu kashafi su ga ire-iren waɗannan abubuwan, su kuma sai a ce karama. Don haka Allah ya datar da
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa summa qasad qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa, wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anharu, wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma'u, wa inna minha lama yahbitu min khashyati llahi, wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Allah yana gaya ma Yahudawan zamanin Annabi su fa ji wauta irin kakanninsu da suke ganin wai bisa ɗabi'a kirki suke, su ma irin abin suke yi. Allah ya ce summa qasat qulubukum, sannan zukatanku suka ƙeƙashe, ayyuhal yahudu, ya ku waɗannan Yahudawa, salabat an qabulil haqqi, ta sandare ita zuciya ta ki karɓar gaskiya. A min ba'di zalika, bayan wannan menene almazkur abin ambata, min ihya'il qatili, Na daga raya wannan ƙasashen da aka yi, wa ma qablahu, Da abin da ya zo kafin wannan na daga ayoyin da aka faɗi wanda Bani Isra'ila suka gani, fahiya kal hijarati.
من الآيات.
Wannan abin wa da aka gaya musu, da aka yi gabansu, da Annabi Musa fa ya tada shi, aka suka buga ya tashi, kuma suka ce ba su yadda ba, cewa suka yi ba su yadda ba. To shi sanya na Allah ya ce summa qasat qulubukum, sannan zukatanku suka kekashe, min ba'di zalika, bayan wannan kuka nuna ku ba ku ya ma yarda din ba. Sai Allah ya tashbihin zukatansu ya ce fahiya, ita zuciyarku, kal hijarati, kamar duwar wasu haka take.
في القسوة.
Wajen ƙeƙashewa, au ashaddu qaswatan, ko kuma kai zuciyarku ma ta fi dutse tsananin ƙeƙashewa, inji Allah. Wa inna min alhijarati, dalili ko ai daga cikin duwatsu, lama ya tafajjaru minhul anharu, akwai wanda yake tsagewa, wato ainihin ƙoramu suna bubbuga daga gare shi. Wa inna minha, akwai daga cikin duwatsu, lama ya shaqqaqu, akwai wanda yake tsagewa. Fihi idgamu ta'i fil asali fi shini, a cikin wannan akwai shigar da ta ga asali a cikin shinin. Akwai dutsen da ke shaƙewa, yake tsagewa, fa yakhruju minhu al-ma'u, sai kaga ruwa yana fitowa daga gare shi. Wa inna minha, akwai daga cikin duwatsu, lama yahbidu min khashyatillah, akwai wanda ke sakkowa daga inda yake ba don komai ba saboda tsoron Allah. Wa qulubukum, amma ku zukatanku, la tata'assaru, ba ta wato ainihin tasirantuwa da wa'azin da Allah yake, wala talinu, ba ta wato ainihin taushi ta karɓi wa'azin Allah, wala takhsha, kuma ba ta kankan da Allah. Wa mallahu bigafilin amma ta'malun. Allah ya ce duk abin da za ku yi, shi Allah bai zamo ba mai bari amma ta'malun daga abin da kuke aikatawa. Allah ya sani, kuma Allah zai sakan ya muku akan abin da kuke aikatawa na gardama da kuma ƙaryata ayoyin Allah madaukakin sarki. Wa inna ma yu'akhirukum, Allah yana jinkirta muku ne, Luwaqatikum, dan lokacin ku ya cika.
لوقتكم.
Wa fil qira'ati, a cikin wata qira'a, bi tahtaniyati, da tahtaniya, ma'ana da ya'un, wa mallahu bigafilin amma ya amaluna. Wa fihi iltifatun, a cikin wannan akwai waiwaye, anil khitab, daga bayanin da Allah yake yi. To kaga wannan duk tsaurin kai ne na Yahudawa. Ga gaskiya sun gani kiri-kiri, amma kuma zuciyar shi ta kekashe, sai Allah ya siffanta su da wannan. Shi ya sanya ke ƙasar zuciya tana ɗaya daga cikin alamar taɓewa ta mutum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa abubuwa guda huɗu suna daga alamar shaqawatul mar, wato ainihin rashin arzikin lahira na mutum, ma'ana suna nuna mutum taɓaɓɓe ne. Daga ciki akwai kasratun nau, yawan bacci. Mutum yayi ta bacci, baka tashi kana munajati da Allah. Manzo Allah yana cewa wa alam anna sharafal mu'mini qiyamuhu bil layli wa izzuhu istighna'uhu 'ala nas. Shi daukakan mumini tana nan wajen tashin shi da daddare, buwaye shi kuma ya wadatu daga mutane, ya zamto baka kai complaint din matsalar ka wurin wani, baka kai kukanka in ba wurin Allah ba. To duk mumini yana kulawa da dare, an gane ko? Ana cewa duk wanda bai rigi dare ba, to ba zai ma kowa rana ba. Za ka lura ka gani, za ka ga cewa ko masu saɓan Allah, matsafa da sauran abubuwa, za ka ga in za a ba mutum wani shiriri ta yi a ce da daddare, ko ka je da daddare, ko ɗan damba ne misali, za a ce sai a ce ka bari ya tsakar dare ka je ka sa hannunka cikin kabari misali ya kwana da sauransu. To dare yana da wani sirri na Allah daban-daban, akwai sirrukan Allah daban-daban a cikin shi. To shi ya sanya duk wanda ya wasa da dare to ya yi sakaci. Sannan akwai yawan buri, mutum ya zamo buri kawai ya sa ga duniya, bai ji bai gani, bai ji bai gani, kawai duniya ya sa gaba, bai ji bai gani, komai duniya ya ki halal ya ki haram, to alama ce ta taɓewa. Sannan akwai kaswatul qalb, qasawatul qalb, ta kekashewar zuciya, an gane ko? Mutum ya kekashe, bai jin kunyar Allah, bai jin kunyar halittun Allah. Ko wanda za ka ga yana da irin wannan ɗabi'a, ko gaban kowa zai iya rashin kunya, bai jin nauyin kowa, to alama ce ta rashin arziki.
Allah Ubangiji ya tsare. Sai Allah ya ce mi gaba.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Kamar yadda aka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da manzon Allah yana garin Makka kafin ya yi hijira, bai samu matsalar munafunci ba. Lokacin matsalar kafirci ce kawai tsantsagwaro. Idan mutum zai yi kawai zai yi, in bai yi ba magana ya zo ya ma wani ɓoye-ɓoye, ya gwada maka ya yadda kuma alhalin bai yaddan ba, munafukai kenan ko. To sanda manzon Allah yana garin Makka ya gamu da matsalar munafunci, afuwan matsalar kafirci da shirka, su ne matsaltsalin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamu da shi da takura wa musulunci. To amma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya dawo Madina, to shi kuma a garin Madina ba a samu matsalar kafirci ba, saboda daman musulunci ya riga ya ƙarfafa, kuma mutanen Madina daman tun kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, daman mafi yawa dai duk an miƙa wuya an musulunta, sai abin da ba a rasa ba. Shi yasa da manzo Allah ya zo garin Madina bai samu matsalar shirka ba da kafirci. Yasa mafi yawa ma duk kusan ayoyin da za su sauka in dai madaniyun ne wanda aka saukar a Madina, zaka ji suna fara da ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ayyuhal ladzina amanu. Amma kuma mafi yawa an kaji an ce ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. To ire-iren waɗannan surorin za ka ga cewa surori ne su kuma da suka sauka a garin Makka, saboda lokacin ana fama da mutane kan a gwada musu addini. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamu da matsala ta munafunci a garin Madina. To shi ya sanya nan Allah yake cewa afatadma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalama Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. To an samu munafunci na Yahudawa, an samu munafunci na Yahudawa. Wasu na zuwa su gwada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ba da gaskiya da Annabi, kuma alhalin ba gaskiya suka ba da. An gane ku, munafunci ne kawai. To waɗanda suka yi munafuncin in suka zo suka gaya wa manzan Allah sun yi imani, ko in suka gamu da sahabbai sai su gwada suna tare da manzan Allah sun yi imani, amma kuma in sun koma wurin uwayen gidansu, malamansu, shugabanninsu, to sai wani hezance kuma ya canza. To shi ya sanya ya Allah yake gaya ma mu'minai ce afa tadma'una, yanzu ku ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'mina, yanzu za ku yi tsammani ko za ku sa rai ko yanzu ku za ku iya kwaɗayin cewa an yi uminu, su yi imani lakum gare ku, su yi imani da ku su waɗannan Yahudawan. Wa qad kana fariqun minhum, alhalin wasu jama'a daga cikin su Yahudawan, shine ahbaruhum, malaman su, yasma'una kalamallahi, suna fa jin maganar Allah, suna saurara Allah. Ta hanyar ya suke jin maganar Allah? Fit taurati, a cikin littattafansu suna karanta, a cikin attaura suna karantawa, an siffanta musu Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo mai siffa kaza ne, mai siffa kaza ne, mai siffa kaza ne, mai siffa kaza ne, mai siffa kaza ne. Amma wata aya tana cewa ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Allah ya ce ya arifunahu, sun san Annabi Muhammadu, sun karanta siffar shi, sun sani, kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suka san diyansu. Yanzu za ka ga mutum in dai lami lafiya yake da hankalin shi da komi, ɗan ɗan shi shigo cikin gida ya ce tafi ka ban guri, kai ba ɗana ba ne, ai ba zai yi ba ko? Yanda ka san gidanka haka ka san ɗan ɗan cikinka. Kamar yanzu ne ka taso daga masallacin Juma'a ka ce baka san gidanka ba, a zo a raka ka, ai kaga dai ko dimuwa ko wata lalura ko hauka ko. To Allah ya ce sun san manzan Allah, sun karanta shi, sun san shi sarai kamar yanda suka san ɗiyansu. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Kawai dai wasu jama'a daga cikin su ne malaman su, suna ɓoye gaskiya, suna sane su ƙi gaya ma mabiyansu gaskiya, su abin da suka ga dama, don gudun kada ɗan abin da suke samu na duniya da mulki da wani abu su zo su rasa shi. To shi yasa Allah ya ce Gaya mana haka, yake gaya mu'mina haka, yasma'una kalam Allah, suna jin zancen Allah a cikin Attaura, suna karantawa, summa yuharrifunahu, sannan bayan sun karanta, sun ga siffar manzon Allah, sun ga komi, sai su canza shi, yugayyiruna, sai su musanya shi, min ba'di ma aqaluhu, bayan kuma sun fahimci abin. An gane ko? Sun karanta, sun fahimta, wahum ya'lamun. Allah ya ce ba wai kan rashin sani suke wannan ba, da gangan, da gangan. Me ya jawo musu? Saboda san girma da san duniya. Daman hubbur riyasati ashaddu aiban, haka malamai suke cewa. Kaga san shugabanci, san shugabanci da san duniya, to ba abin da ya kai su bala'i. Duk wanda Allah ya jarabta da san shugabanci, ko duk wanda Allah ya jarabta da san abun duniya, to wallahi sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan duk abin da ka sani wanda Allah bai so zai iya yi. Duk abin da ka sani wanda Allah bai so zai yi shi, kuma hankalin shi kwance, bai taɓa jin wani abu. Yanzu duk musibin nan da muke fama da shi, kaga an ce an je an samu makabarta, an hiddo gawa, an ɗebi wani abu, ko kaji an ce an tadda gawa mutum ko yaro ko wani abu, an yanki wani abu jikin shi, ko an yi, wallahi bai wuce abu biyu. Duk hankoran masu wannan tsafe-tsafen bai wuce abu biyu, daga hubbun riyasati ya hubbun duniya. Shugabanci ne kawai san duniya shi ke kai mutum ga halaka. To kaga su ma nan Yahudawa sun fa karanta, malaman sun sani, sun san manzon Allah da gaske ne, ba wai labari ba ne, amma saboda tsaba hassada, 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 dan mi Allah zai turo annabi ba cikin su ba? An gane ku? Dan mi Allah zai turo manzo ba cikin su ba? Duk kusan annabawan da Allah yake aikowa sun fi yawa a cikin Bani Isra'ila. To da kuma Allah ya tashi wani ikon shi, sai ya aike ya zaɓi manzon Allah a cikin wa'insu al'umma ummiyuna, wa'inda ba su karatu ba su rubutu, ba su san karatu ba su san rubutu ba, kuma a wani gari, a garin Makka. An gane ku? Wacce ba wata ƙabila ba ce a lokacin wacce ta shahara a duniya. An fahimta? To shi yasa ya suka yi hassada da kuma son mulki da irin abubuwa dai haka, suka ɓoye gaskiya ga jama'ar su, suka ƙi faɗin haƙiƙanin abin da suka karanta a cikin Attaura. To shine na Allah ke gaya mana, a fataɗu ma'una, yanzu ku muminai kuna kwaɗayin an yi uminu, Yahudawa za su ba da imani, lakum, gare ku, wa kada kana fariqun minhum, alhalin tabbas haƙiƙa wasu jama'a daga cikin su, su ne malaman su, yasma'una kalamallahi, su da sauraron zancen Allah a Taura, suna karanta shi, summa yuharrifunahu, sannan kuma su canza shi, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimta, wahum ya'lamuna, kuma suna sane. Kamar sifofin manzon Allah sun canza ko? Kamar ayar da ke magana kan in mutum yayi zina a jefe shi, man zana rujima, wanda yayi zina a jefe shi in ya taba aure, kamar irin shari'a yayi suka maida man zana ruhima, wai wanda yayi zina a tausaya mai, a bubbuge shi kawai a ƙyale shi, gara an gane ko? To duk haka suka yi ta caccanzawa. Allah ya ce wahum ya'lamuna, suna sane suke haka. Saboda haka ba za su yi imani da ku ba. Nan malamai suka ce wannan istifhami ne inkariyun, istifhami ne na inkari. A fataɗi ma'una, neman fahimta, ai kamar Allah yana tambayar mumine ne. A fataɗi ma'una, yanzu ku mumine kuna tsammani, kuna tunanin cewa za su ba da gaskiya da ku? Kamar neman fahimta ne ko? Kamar yanzu ne in ce maka, shin wai yau za ka je makarantar nan kuwa? Ai ka kamar neman fahimta nake gurinka. To sai Allah ya ce a fataɗin ma'una, ai to wannan neman fahimta istifhami ne Allah yake na inkari, ma'ana ba za su ba da gaskiya da ku ba, ba za su ba da gaskiya da ku ba. Ai jahili basidi, ai jahili ma ya kasu kashi biyu, akwai jahili murakkabi, akwai jahili basidi. An gane ko? Shi jahili a basidi shine wanda la ya'lamu wa ya'lamu annahu la ya'lamu, bai sani ba kuma ya san bai sani ba. Idan ya banna ya ba daidai ba, ka ce ga ta malam bismillah, aiko abun nan haka kaza da kaza kaza da kaza ake, to sai ya ce to na yadda na gyara. To wannan ba jahili ba ne ba, malami ne, zai tashi cikin malamai inda yana da wannan ɗabi'a. Duk abin da Allah zai malamai ba mamaki ran kiyama ya ga Allah ya mai. Sannan kuma akwai jahili murakkabi, an gane ko? Shi jahili murakkabi la yadari, la yadari wa la yadari annahu la yadari, bai sani ba kuma bai san bai sani ba. An gane ko?
Bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Idan ka gaya mai gaskiya ba zai karɓa ba. In ka ce mai kaza ne, sai ya ce ai tun kafin a haifi babanku haka nake yi. In ka ce mai kaza ne, ai tun kan a auro in naku kaza muke yi. In ka ce mai gyara kaza, sai ya ce a to wannan jahili ne murakkabi, la yadari wala yadari annahu la yadari, bai sani ba kuma bai san bai sani ba. An gane ko? To su a amma to waɗannan su ko kaga malamai ne, malamai ne sun sani, sai dai ni sanin nasu bai hana suka biye masan zuciyarsu ba. Sanin bai hana suka menene ba, bai hana suka biye masan zuciyarsu ba, suka ɓoye gaskiya. To shi ya sanya Allah ma a wani kuma yake cewa afara'aita man ittakaza ilahahu hawahu, shin ba ga wanda ya riƙi ubangijin shi ne san zuciyar shi ba? Kaga mutum ya riƙe san zuciya daren dam, ga gaskiyar yana gani ya ce shi bai yadda ba. To wannan ɗabi'a ce ta Yahuda. Duk yanda kake, idan gaskiya ta zo ka faɗe ta, ko da kuwa kai ka san kana aikata laifin. Wannan shine shari'a. Ka san abin da kake.